Ilimin daɗe dawa ilu jajirtacce, a barwa dawa ilu komai jaja, dawa ilu ba wasa ba. Dawa ilu, dawa ilu, dawa ilu, dawa ilu. Ɗaukar fansa in an yi wa wani kana alhini gomai nisa, in mutumin ƙauye kuma zai je birni. Dawa ido duniya, dawa ido ba wasa ba. To ya take ne in an kama dawa ido yau bai sha ba? Dawa ido kowa maka dare sai kai mai rani ko mizani, sai an auna akan tantance launi. Haƙuri tsani don hali na dawa ilu sai ya yi nuni. Mai laya da mai zamani, wanne ne yake kan tsauni? Auna bisa kyan murjani, dawa ilu in kun duba, wa ya ce wuya ya saba? Mai hannun faɗa bai tuba, sai da hali ake cin riba. Dawa ilu tokar taba, dawa ilu dodon ƙauye, za a far maka ba wasa ba. Dawa ilu, dawa ilu, dawa ilu, dawa ilu. Dawa ilu mai daɗe, dawa ilu jajirtacce, a barwa dawa ilu komai jaja, dawa ilu ba wasa ba. Dawa ilu, dawa ilu, dawa ilu, dawa ilu. Ɗaukar fansa in an yi wa wani kana alhini gomai nisa, in mutumin ƙauye kuma zai je birni. Dawa ido duniya, dawa ido ba wasa ba. To ya take ne in an kama dawa ido yau bai sha ba? Dawa ido kowa maka dare sai kai mai rani ko mizani, sai an auna akan tantance launi. Haƙuri tsani don hali na dawa ido sai yayi.
Impossible, wallahi ba zai yiwu ba ne ba. Taɓin ja.
Jidda, ni mahaifin kike gaya ba zai yiwu ba? Akan dawa ilu? Kike gaya min ba zai yiwu ba?
A to baba, me laifin dawa ilu da zaka ce in raba da shi haka kawai?
To in ke baki san laifin dawa ilu ba, mu da muka haife ki mun san laifin dawa ilu. Domin a kansa na ɗauke yarki mai rana mai da ita gurin ƙanwata. Mutumin da bai da mutunci, baya ganin mutuncin kowa a garin nan, ya ci mutuncin mai gari, ya ci mutuncin mai unguwa, kai kowa a garin nan dawa ilu ya ci mutuncinsa. A ce kuma ba yadda za a ɗauka a bashi sai yadda na haifa.
To ni dai ba zan koma can ba, kuma ba zan koma makaranta ba, kuma zan koma.
Ke Jidda, kai amma ku Allah wadaran mai hali irin naki wallahi tallahi. Yanzu mahaifin naki kika tsaya ke gaya wa irin wannan magana akan wannan tantirin yara?
A ƙyale ta.
Ni fa in na tsatsauran ra'ayinku ne bai mun ba, akan me za a ce in rabu da ilu?
Tunda yar kanta ce ita, sai ki je ki aura wa dawa ilu kanki. Ba mu iyayenki a ciki.
Taɓin ja. Baba, ai abu ne mai sauƙi yanzu. Yanzu iyayen haya da suka zama kamar ruwan dare.
Ke Jidda!
Zuwa zan yi tuni, sai dai in bai fito ya ce yana so na zai aure ni ba, wallahi tuni zan nema a ɗaura mana aure, abu da ba fito min zai yi a jiki ba, ni kun ga tafiya.
Au, tafiya ma kika yi Jidda? Tafiya kika yi? Jidda! La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Malam.
Kin ji yarinyar nan ko?
Allahumma ajirni fi musibati.
Wallahi ranka ya daɗe, ganin wulaƙancin ma yayi yawa. Shi yasa na ce to bari in zo in sanar da kai tun wuri. Dan wallahi ban ga cin mutuncin da suka yi mana ba. Har da Sani naka Oliyo.
Waye kuma Oliyo?
Sani naka mana.
Sani?
Ai.
Sunan shi Oliyo, duk garin na haka ake kiran shi Oliyo.
To amma ni abin da ya bani mamaki da kika ce da ƙani na Sani a ciki.
Wallahi.
To kin kyauta, kin yi farar dabara da baki ɗau mataki a hannunki ba kika zo kika gaya wa hukuma. Abin da nake so da ke, ki kwantar da hankalinki. Wannan abin ko kaɗan ban ji daɗin wannan al'amari ba. Kuma in Allah ya so ya da ba za a ƙara ba. Domin zan ɗau mummunan mataki akan wannan abu. Wannan abu yana damu. Ha! Shi yin sanin da ake ce masa Olio.
Da ka ga gororin da suke hannun su ranka da kai kanka sai ka
Ba komai. Kyale su, tashi ki koma gida. Za ki je da za ki da su. Allah ya kiyaye gaba.
Na gode ranka da.
Kuma kawai ki sake jin wani abu, ki ƙoƙari ki sanar da
Shi kenan. A tashi lafiya.
Allah ya sa.
Na gode.
Wani da manyan yaran da ya zami da su.
Gaskiya ne ranka ya daɗe. Za mu yi ƙoƙari a kawo su a hukunta su domin abun nasu ya yi yawa sosai.
Kullum fa ina gaya ma akwai abu fa a zuciyata. Ne ma fa suke kai ni bango fa, in sai kai ni ba akwai abu a zuciyata. Ba na son abin da yake zuciyata an aiwatar da shi. Amma ba komai.
Allah ya tsine wa dawa ilon nan. Wallahi insha Allah sai Allah ya saka mu mugu kawai azzalumi.
Munari, munari a hirɗinki. Ki kiyaye ni. Ki raba kanki da wannan abun. Kin san yaron nan ba mutunci ne da shi ba. Kai ya zo ya ƙona mana gidan nan. Ba abin da ba zai iya aikata ba. Don girman Allah ki kama bakin ki munari. Ba na son yawan surutai surutan nan. To.
Haba inna. Yanzu ki duba ki ga asarar da ya ja min, 10,000 sun narke. Duk 'yan kuɗin da nake samu gurin Gambo na tarkata aka kai wa Malam Alabuɗa, yanzu gashi ya ja min asara. Ta ya ba zan tsine mashi ba?
To ai komai ya samu shamuwa watan 7 ne ya ja mata. Shagin bakin ki ne da baya iya yin shiru. Shi Gambo me yasa bai barar da shi ko ya barar da wani abu daga hannun shi ba? An zo yana yin haukan shi, ku bari ya gama haukan shi ya tafi, kin tashi ke mai baki yan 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 kin haushi da surutu. Ai ke kika ja ma kanki. Za ki zo kina cika da surutan banza. Kin ja mana hasara.
To yanzu ina a ina za a samo 10,000 da za a sake haɗa wannan maganin? Domin kuwa ina ji a jikina maganin nan zai yi aiki.
To ai inda aka hau na ake sauka. Ke dai kin san yanzu ban da 10,000 kuma ban da hanyar da zan haɗa 10,000, ke ma baki da ita. Yanzu hanya ɗaya ce, ki bi Gambo a hankali, ki lallashe shi, ki iya shi da magana, ki samu ki haɗa wani abu, sai mu koma gurin malam. Domin ke kika ja mana wannan hasara. Da ba ki yi mai magana ba da ba zai barar ba. Mahaukaci yanzu yana haukan shi, ka bi mai shiru ya gama ya tafi. Kika ce za ki biya mishi ku dinga haukan ku biyu.
Gashi ke ma dubun ki biyu ya narke. Yanzu da Gambo ya ci abincin na ai duk ba zancen ake yi ba.
Na ce miki ba na son surutan nan, ta dubu biyu ake ko ta mafita, ni ki raba da surutan nan, muna ki kiyaye ni. Ta.
Dawa ilu tokar taba, dawa ilu dodon ƙauye, za a far maka ba wasa ba. Dawa ilu, dawa ilu, dawa ilu, dawa ilu.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salamu.
Sannu dai, ina wuni?
A'a, sannu fa.
An wuni lafiya?
Yauwa.
Yauwa, Ado ne ya ce gashi a kawo miki.
To, shi Adon? Kai kuma fa?
Nama ne ya ce a kawo miki.
A'a, wannan nama haka? Ai tun ɗazu nake ta so in ɗora sanwa wuta ta ƙi, ashe tana jiran mu haɗi.
Wallahi.
To shi na Adon yake?
Eh, yana wajen aiki amma ya ce min an jima zai zo.
To ai shi kenan. Ka ce na gode. Irin wannan nama haka? Yau girki ai da inda za ta ji daɗi. Na gode fa, ka gaida Adon. Na gode.
Assalamu alaikum jama'a. Sunana Aisha Ashmar wadda kuka fi sani da Sa'ade a cikin wannan fim ɗin nan namu Dawa Ilu. Muna sai da duk wani abu da ya shafi sola.
Power Light Solar Energy Company Limited. Mu ne na farko wajen ƙodar sola ingantacciya ba tare da ha'inci ba. Ba fa iya gidaje solar mu take aiki ba, har da kamfanonuwa, shaguna, makarantu, firamare, secondary, kai har ma da jami'o'i. Ina 'yan siyasa masu son sauke nauyin da suka ɗauka na al'ummansu, to ga dama ta samu. Ku garzayo zuwa Power Light Solar Energy Company Limited domin siyan sola ingantacciya don haskaka wa al'ummarku unguwanninsu, titunansu, asibitansu, makarantunsu, ma'aikatu da dai sauransu. Muna sai da kit wanda ana cajin waya, ana jin rediyo da shi, sannan kuma ana haska guri da shi. Sannan muna da globe da ake sawa a ɗaki domin haske guri. Ga wani kalo ma muna da shi, wannan shi ma na sola ne. Sannan muna da ACDC fanka, sannan muna da DC fanka. Abubuwa iri-iri a cikin nan duk muna da su. Ku dai ku garzayo zuwa Power Light Solar Energy Company Limited. Muna sai da ɗaiɗai kuma muna ba da sari akan farashi mai rahusa. Kai ba fa iya sari muke bayarwa ba, har oda muke yi wa kwastoma idan ya buƙaci haka. Ku dai kar ku manta da sunan namu, Power Light Solar Energy Company Limited. Sannan muna sai da fanka na ƙasa da na sama. Kafa ku manta muna da imbata babba da ƙarami. Sannan muna da baturori na sola. Sannan muna da ƙwayaye masu haske masu inganci. Ku dai kar ku manta da sunan namu, Power Light Solar Energy Company Limited. Za ku same mu akan titin da ke Faransarat Sabon Gari a Kanon Dabo. Ko kuma ku tuntuɓe mu akan namba kamar haka: 080 67 42 74 71 ko kuma 081 79 15 90 54. Kar ku manta in dai kuka siya sola ba a Power Light Solar Energy Company Limited ba, to wannan fa sunanta solo ba sola ba. Don haka siyan nagari mai da kuɗi gida. Mun gode.
Wannan zamani, wannan zamani. Allah ka iya mana. Yanzu kai Sani, dan Allah baka tunanin gidan da ka fito? Baka tunanin wane ne kai? Baka tunanin martabar da Allah ya maka? Yanzu irin wannan shiga, dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, irin wannan shiga. Kai kai kai, ni me mazance ne?
Wai me na yi ne? Ka sani a gabatin da kana ta yin faɗa. Me na yi?
Wai faɗan da yake min ne haka.
Faɗan me nake ma?
Ni ba san irin wannan ba.
Yanzu kai shikenan tsaya. Yanzu kai duk abin da kuke kuna shiga gidan matan aure, kuna zuwa kuna cin zarafinsu, kuna cin mutuncinsu, kuna tozarta su. Abin da muke sa ran kai nan gaba duk ran da babu ni ba, kai ɗin nan kai za ka kawo irin wannan matsala ka warware ta. Kuma kai da kai za ka duma hannunka cikin 'ya'yan talakawa matsiyata wanda ba san darajar al'umma ba. Kai ba za ka dubi cewar kai dan manyan mutane ba ne ba. A haka za ka zo kai yanzu a haka rawanin da yake kaina za a waye gari. To wallahi tallahi rawanin da yake kaina da dai irin wannan sumar da irin wannan askin a kanka, wannan rawani ba zai zauna a kanka ba. Ku zama mahaukata, dabobi, daƙiƙai, jahilai, ƴan iska wanda ba ku san abin da kuke ba. Kai Allah wadaran wannan halin naku idan ba ku daidaita ba.
Ni ba ma ku ce ba ne ba, da hankali na. Kai ga kana tare da wannan mulkin naka. Sun ce kawai ka mutu ne kawai abin kujerar nan kama mulkar jama'a ba.
Eh? Wa za ka mulka? Su wa za ka mulka? Allah su rububi jikishiyar mai doro. Kai baka cancanci ba fare ba, balle mai unguwa. Wallahi ƙwarya ta gari tana ragaya.
Ki kuma ba ruwanki. In muna magana da yana ki daina samun baki, ba ruwanki. In baka wata ina bubbuge ki. Ba lafiya ba.
Allah shirye ka. Allah shirye ka sani. Ke abin da ke so da ke. Yaran nan ba hankali da su ba. In kin ji mana wannan magana, ƙyale shi, shiga ma ƙyalen da shi kawai. So da kar wata rana na fita a banza ya zo ya ɗebo abokansa ko su buge min ki.
Gambo? Gambo? Me za ka yi da wukar nan kake ta wasa ta ka ce wani sabon makeri?
Wallahi ina nan da kika gani a hargitse nake, a dugunzuma nake, raina a ɓaci. Ina? Ai daban nan riga ce ko? Za ta yi daidai da wuyan kowa. Don haka ni kaina da kika gani na yanzu daban nan zan koma. Zan koma daban nan ne domin ɗaukan fansa a kan su Olibo.
Yanzu ka so a ce maka ɗan kuka ya ja uwarsa jifa?
Zan yi haka ne domin ɗaukar fansa akan irin cin mutuncin da suka zo suka muku har gida.
Kuma ma wai inda ba za a shiga sai a shiga da wukar yankan kubewa? Ai sharɓeɓen takwabi za ka samu misali in ma yin za ka yi. Wannan ai ba za ta yi maganin abin da kake nufi ba.
A tunanina makami ba shi da kaɗan inna.
Ba za a yi ba ba Allah ya yarda wannan ai ba zai yi. Kawa Allah kawa manzansa ka ƙyale wannan maganar da ba.
Shikenan inna, na haƙura. Dama saboda ke zan yi, amma tunda kin ce in bari, shikenan na bari.
Ka taɓa ganin an gyara barna da barna? Ai ba taɓa gyaran barna cikin barna ba. To ba ni nan.
Dawa ilu, kowa maka dare sai kai mai rani ko mizani, sai an auna akan tantance launi, haƙuri tsani, don hali na dawa ilu sai ya yi nuni, mai laya da mai zamani, wanne ne yake kan tsauni, auna bisa kyau.
Iskan yau ta fita kullum daɗi. Na san ba komai ya jawo haka. A tare ne muna zazzagayawa tare da juna. Wallahi in ka ƙara hararata sai na gaya ma Ofisa Habu.
Haba, ai wannan ba hararki ne ba. Wannan ai soyayya ce irin ta mutanen da mazan fama. Haba. Ba ki yadda ba.
Na yadda mana.
To.
Ili me zan gani haka? Dama kana da wata budurwa a garin nan kun taho kun wani jera kuna wani dariya me haka dan Allah?
Haba, haba Jidda, haba Jidda. Ni ɗin banza, ni ɗin shirme, ta yaya zan yin jiyan haɗa soyayyarki da wata? Ko kin manta ke zan aura, ke ce fa matar da zan aura.
To wace wannan ɗin?
Wannan wata ƙanwar mu ce fa da ta zo daga can asalin ƙauyen iyaye na fa. Mu je da Allah.
Batta kawai mu je wallahi.
Mu je. Jidda, duk wanda ya miki kina ji ko? Jidda.
A'a. Hannatu lafiya? Wai me yake faruwa ne haka Hannatu? Kin shigo gida kina ta kuka kuma na ga tare da yaya dawa ilu kuka fita kuna so.
Ba dole in yi kuka ba, ban yi kuka ba me zan yi? Abin da aka yi min yau tun da na tako da kafa na ma ai da sauƙi.
To me ya faru? Wai ba nan na ga kun fita da yaya dawa ilu kuna ta firan ku na soyayya ba kuma sai haka ta zo ta faru?
Muna can wai wata wai wata can wai wata wai sunanta wai Jidda. Ta tashi sun tafi a gabana. Ina kallon su suna masayan kalma a gabana suna masayan kalma har wai yake ce wata wai ni
A'a
wai ni kanwace ce ba budurwar shi ba wani irin cin mutunci ne.
kwantar da hankalinki, bari inna ta shigo gidan nan zan faɗa mata duk abin da ya faru, idan ya shigo za ta yi mashi faɗa ai.
Ai ke ma kin fi son kin fi kowa sanin halin yayi ilu. Ko ta gaya mishi ba ji za ba zai taɓa ji ta ballanta na ya saurare ta. Yauwa abin da nake so yanzu mu je gidansu su Jidda mu je mu mata gargaɗi akan ta rabu da shi. In ba haka ba duk abin da ya biyo baya ita ta ja ma kanta. Shine kawai abin da ya kamata a yi.
Shike.
Wai yanzu ke dan Allah dan Annabi ba za ki fitar da miji ki aure ba? Ki ga ƙawayenki kowace samarinta daga mai uku sai mai huɗu sai mai bakwai, amma ke ƙwaya ɗaya babu mishinshini ba kaɗan da zai zo ya sansana. Baƙin jini sai ka ce wacce aka yi ƙaurinki da naman mujiya saboda Allah da Annabi.
Yanzu na ta bawa me kike so mu yi yanzu?
Duk yanzu samarin duniyan nan saurayi ɗaya ki ce kin rasa.
To ina ta bawa ni me kike so mu yi ne? Ni zan same su in ce ina son su. Ai su za su kawo kansu ko.
Lokaci baya jira, in ke kin jira lokaci shi lokaci ba zai jira ki ba. Saboda haka ki amfani da wannan damar kafin dama ta kuɓuce miki a cikin samarin ƙawayenki ki samu ɗaya wanda kika ga ya burge ki kina son sa ki kawo min shi cikin gidan nan.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Rana sallama Alhamdulillah.
Eh? Je kaka ce tana zuwa.
Ya Allah ya kawo ni ma.
Allah na gode maka, Ubangiji Allah sa miji.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la hawla wala quwwata.
Kamfanin SYA Multimedia ke ƙara gabatar muku da sabo kuma ƙayataccen shiri mai dogon zango, Watan Hudu.
Mata kyakkyawa, ya za ki mororon kyakkyawan fuskar nan taki ne, ki bari in isar da manufata mana. Eh?
Haba kai! Haba kai!
Kada ka sake tare ni. I'm giving you the last warning. Duk ranar da ka sake tare ni a hanyar wucewa sai na maka abin da ya fi haka.
Haba kai! Haba kai!
Watan Hudu.
Ke kin ga dakata, kar ki dube ni Habiba. Daga tambaya sai jibi ya zama ƙari.
A wannan tsohuwar mai gyaɗa take ko mai magarya?
Watan Hudu.
Ai mata sutura kin ji? Karki mata kuka don Allah. Ina zuwa. Ina zuwa.
Habiba.
Watan Hudu.
Haba kai, haba kai. Allah ya ji kan yarinyar nan, Allah ya gafarta mata, Allah ta ta huta.
Zan iya nuna maka wa'inda nake zargin cewa su suka kashe jika.
Isa. Anya ma ina tunanin babu sa hannunki aka kashe Habiba kuwa?
Rubutawa gami da tsarawa Hamza Gamba Umar Kurna. Ɗaukar nauyin shirin Shamsu Young Army. Shiryawa Jamilu Barmo Ɗan Kundalo. Watan Hudu.
Wannan dama shine dalilin ka na jawo ni nan wajen?
Watan Hudu.
Ita shari'a da kike gani mace ce da ciki ba a san me za ta haifa ba.
Watan Hudu.
Inuwa. Haba kai, haba kai, haba kai, haba kai. Haba kai.
To wallahi kai ne a ciki.
Haba kai, haba kai.
Dan Allah ka bar mu mu huta kaji.
Haba kai, haba kai.
Dai Allah kai gumma na yare.
Ku ja, ku ja, ku ja. Ku ja, ku ja. Yawwa. Danna, danna. Kai lafiya, kai, kai, kai me ka? Ah.
Labari gami da bada umarnin shirin Ali Gumzak Sak. Watan Hudu na nan tafe.
Ɗaukar fansa in an yi wa waninka kana alhini gomai nisa, in mutumin ƙauye kuma zai je birni. Dawa ido duniya dawa.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Mene maka kamare ni?
Dama to aka yi mariki kuma na mariki kuma na cika aiki.
Wallahi kowane ne, wallahi sai na rama. Wallahi ban yafe ba, wallahi kowane ne, wallahi sai na rama.
Kowa maka dare sai kai mai rani ko mizani, sai an auna akan tantance launi, haƙuri tsani don hali na dawa ili sai ya yi nuni. Mai laya da mai zamani wanne ne yake kan tsauni? Auna bisa kyan murjani dawa ilu in kun duba, waye ce wuya ya saba, mai hannun faɗa bai tuba, sai da hali ake cin riba. Dawa ilu tokar taba, dawa ilu dodon ƙauye, za a far maka ba wasa ba. Dawa ilu, dawa ilu, dawa ilu, dawa ilu.
Ilimar